Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin wannan littafi mai suna Magajin Wilberforce, wanda ni Dr. Abdullahi Ibrahim Muhammad na wallafa kuma nake kawo muku. Ba tare da ɓata lokaci ba, a karatu na baya mun tsaya inda Ahmad ya kira babban ɗalasimi zaren layya. Nan take zararruka guda huɗu suka tashi daga jikinsa, suka shiga jikin mutum huɗun da ke gabansa. Shi kuwa Nazara allon izza ya ɗauko ya saka a tsakiyarsu, kowa ya ɗora hannunsa a kai. Izza ta fara shiga jikinsu. Babara na da hanyarsa ta musamman, babu wanda ya san me yake ciki, amma izzarsa na ƙaruwa. Cikin ƙanƙanin lokaci Ahmad da Nazara sun raba musu izza 10,000 10,000. Kankace me wannan, tuni Nusi da Nostalgia da su Inara sun fara kwara amai, jiri yana ɗiban su. Nan take suka zube a kan jirgin suna layi. Arman da Nazara da Babara su kaɗai suka rage a tsaye. Wannan shi ake cewa ƙwannafin izza. Duk wanda ya zuƙi izza da tafi ƙarfinsa sama da yadda jikinsa zai iya ɗauka, dole ya fama da wannan cuta. Akan shafa kwanaki zuwa sati guda ana fama da wannan cuta. Amma dai abu ne sananne, ita wannan cuta mai suna ƙwannafin izza ba ta kisa, sai dai a sha wahala, ruwan jiki ya ƙare, amma dai ana rayuwa. To a nan muka tsaya a wancan karatun, a yanzu ko za mu ɗora. Suna cikin wannan hali wannan rana ta zo ƙarshe, aka ƙara juyawa. Kwanaki 11 kenan babu wanda ya shiga deba a cikin wannan jirgi, jirgi mara suna. Wani abun mamaki shine ana juyawa duk aman da suke yi da tashin zuciya ya ɓace, amma kuma izzarsu tana nan bata taɓa ba. Kun shirya? Ahmad ya tambaye su cikin murmushi da tsokana. A nasa lissafin ya kamata su huta, amma yana yin tambayar Nostalgia ta shige gaba ta mika masa hannu. Me za mu jira? Deba kawai. Ahmad ya gyaɗa kai. Daga cikin abubuwan da baya so akwai tashin zuciya da amai. Yana ganin da shi ne, to da lalle akwai yiwuwar zai iya hutawa wataƙila. Nan fa suka shiga aiki, Ahmad da Nazara suka ci gaba da loda musu izza. Ita ma wannan rana bata kai azahar ba ta ƙare. Kwana 3 haka suka tafi a banza, saura kwana 47. Kowace rana Ahmad da Nazara suna dawowa su zo su ci gaba da bawa mutanensu da suke cikin wannan jirgi izza kafin ranar ta yanke ba tare da sanin dalili ba. Bari mu bar ɓangaren Ahmad a gefe mu koma ɓangaren Ayubu. Ayubu shine mutum mutumi na farko da Ahmad ya ƙera, kuma shine samfurin Ahmad na farko. Yana da tunani nasa na kansa, fasaha irin ta Ahmad da kuma murya irin ta Ahmad. Yana fita ya kira ɗalasimin kaban Zishu, ya shige sashe Ekwatora, bai zame ko ina ba sai sashi na shida inda fadar sarki Ƙaraƙis take. Yana bayyana ya cilla ƙusa sama, sannan ya bayyana a kusa da fadar garin. Abin da ya kawo shi shine ya duba halin da wannan sashi yake ciki, ya kuma ga irin shirin da Ikenga yake yi. Za ka iya cewa kamar leƙen asiri Ayubu ya zo wannan sashi, kuma yana gamawa babu inda zai zarce sai garin Sisiyu na sarki Bihanzin, domin shi ma ya je leƙen asiri ya ga me garin yake ciki. Akwai tafkeken lambu ɗauke da bishiyun kanya da na zogale sun zagaye wannan fada. Ayubu ya lissafa yawan bishiyun, yawansu ya kai 100,000. Akwai halittu kala-kala a wannan sashi, kai har da samudawa da dodo kuma da mutane. Kowa na sha'anin gabansa, kai ka ce jinsin su ɗaya, musamman duba ga cewa akwai ginin katafariyar kwalejin izza a wannan doron ƙasa. Ayubu kamar sauran mutane yake, babu wani bambanci, saboda haka babu wanda ya kula da shi kuma ya gane cewa mutum mutumi ne. Yana dira ya bi ta gefen kwalejin ya dudduba hanyar da za ta fi masa sauƙin shiga cikin fadar. Bayan kimanin awa guda ya samo hanya. Yana gab da wajen da zai kira ɗalasimin kaban Zishu ya cilla cikin fada, sai ya ji murya a kunnensa na dama. Akwai ɗalasimin dafi a jikin wannan katanga, kana haurawa za a kama ka. Ayubu ya yi shiru na 'yan daƙiƙu kafin ya juyo inda ya ji magana a hankali. Yana juyowa, kujera ce doguwa ta farin dutse. Wata budurwa kyakkyawa na zaune a kai tana shan lemo wanda aka daskarar da ƙanƙarar sanyin babban sihiri. Abu ne sananne, in dai baka ganin izzan mutum.
To lallai ya ninka izzar ka sau aƙalla biyu. Ganin cewa Ayubu baya ganin izzar wannan mace ya sa ya miƙa hannunsa kan takobinsa domin ya zamanto cikin shiri. Baka buƙatar takobi a nan. Ga waje, zo ka zauna, in ji wannan budurwa ta nuna masa gefen kujerar da take zaune a kai. Abin al'ajabi kawai sai ya ji ƙafafuwansa suna tafiya da kansu suna kusantar wannan budurwa. Nan take ya gane mai yake faruwa, fasahar kamalar ruhi. Yana matsawa yana ƙara ganin surar wannan mace tana ƙara bayyana a idanunsa. Ba jimawa ya gane cewa kyawunta ya so ya kere na Nostalgia, duk kuwa da ƙarfin kyawun Nostalgia. Kunnuwanta su ne mafiya tsayi da ya taɓa gani, idanuwanta su ne mafiya kyawu da haske, hanci mafi zubi da ƙira abin labartawa. Sunana Sarkin Sarki, na kwana biyu ina jiranka a wannan waje. Ayubu ya ciji harshensa ya yi amfani da zafin ya fitar da kansa daga cikin ɗaurin kamalar ruhin da ta masa. Wannan ita ce matar da ta so ta kashe Ahmad a lokacin gasar ruhin Deba. Ko mai take so a wannan lokaci? Ba ni da abin da zan ce miki, in ji Ayubu ya juya a fusace zai wuce. Sarkin Sarki ta yi gyaran murya sannan ta buɗe baki ta ce, kana da buƙatar ka ji mai zan ci, minti ɗaya kacal nake buƙata. Idan ƙaninki Elbinur Randul kika zo nema, to ni ma ban san inda yake ba. Ƙanina ba shi ne dalilin zuwa na ba. Ko? Sarkin Sarki ta dafa hannayenta, take ƙanƙara a baƙawa da ɗaukaka ta bayyana, ta yi musu bango ta kewaye su ta yadda babu wanda yake iya ganin su. Sannan ta fara bayani da cewa Ikenga shi ke da iko akan kurkukun lokaci, kuma tuni Ikenga ya gama shirinsa. A halin yanzu ya tafi yaƙi da Kuyuris Ai domin ya ƙara ƙarfafa fasaharsa. A duk sanda Kuyuris Ai ya kashe shi, rana za ta ƙare saboda ikon da yake da shi akan kurkukun. Idan kai ko Bihanzin kuka mutu, rana za ta ci gaba da tafiya, amma idan Ikenga ne ya mutu, to lallai kuma ya tsaya. Akwai yiwuwar Ikenga ya ci gaba da wannan faɗa da Kuyuris Ai har zuwa ƙarshen kwanaki 60 ɗin nan da suka rage. Kaga da mu da kai lallai muna ruwa, domin na san har yanzu baka kammala shirinka ba, ko dai ba baka shiga ba. Ni ma ba zan ɓoye maka ba, akwai shirye-shiryenmu wanda ba mu ƙarasa ba. Ayubu ya yi shiru yana sauraron ta. Akwai abubuwa da dama da suke zagayawa a cikin kansa. Me dalilin da ya sa shi Bihanzin ɗin bai zo da kansa ba ya turo ta? Me kuma dalilin da ya sa ba su samu Ahmad ba suka zo wajensa? Sannan kuma me Sarkin Sarki take so a yi? Shin tana so su haɗa kai ne? Wannan ba zai yiwu ba, ko ba don komai ba akwai yaudara a cikin halayen Bihanzin. Me kike so? In ji Ayubu. Sarkin Sarki ta yi murmushi sannan ta gyara zama ta nuna masa kujera gefenta ya zo ya zauna. A wannan lokaci ba ta yi amfani da fasahar kamalar ruhi ba. A ganin dama Ayubu ya zo ya zauna a kusa da ita, ko babu komai shi mutum mutumi ne, kashe shi ba zai cutar da Ahmad sosai ba, sannan kuma babu laifi a sauraron tata. Yana zama ta nuna masa wani ɗan farin hankaka mai fararen idanu a kan katangar fadar da ke kusa da su. Ta ce, ka ga wancan hankaka? Kada ka damu, fari ne ba baƙi ba irin na Bihanzin, kalli idanunsa ma farare ne. Ayubu ya yi tsaki ya dube ta a fusace, ki faɗa abin da kike so ki faɗa kurum. Sarkin Sarki ta kawar da kai ta ci gaba da bayani da cewa akan kira ni da Abigail Randul. Mahaifina Randul abokin Ayubun Laisi Alwilbasi ne. Tunda ka gamu da Rambil da Randir, ƙannen Bihanzin, dole sun gaya maka labarin Ayubun Laisi. Me zai hana da kai da mu mu haɗa kai a wannan yaƙi? Ayubu ya kalli Sarkin Sarki a nutse. Bayan tsawon lokaci ya dube ta ya ce, mu haɗa kai kuma? Sarkin Sarki ta gyaɗa kai cikin murmushi ta ce, eh, mu haɗa kai. Ayubu ya ƙara yin wani dogon tsaki sannan ya dube ta ce, mu haɗu a filin yaƙi. Har ya juya zai tafi ya ji muryarta, baka fahimta ba, shi wannan haɗa kan kai zai taimakawa. Mu shirinmu za mu iya haɗa shi cikin kwana 2 masu zuwa, kai kuma fa kana ganin za ka iya kammala shirinka nan da kwana 2? Ayubu ya haɗe gira, lallai bai gane me take nufi ba. Na san baka sani ba, in ji Sarkin Sarki, amma ba wai Ikenga kaɗai ba, kowanne a cikinku akwai ɗalasimi a cikin ruhinsa wanda idan ya danna Gabaki ɗaya kwana 60 ɗin za su ƙare su dawo kwana 2. Wannan kwana 2 ba za su yanke ba ko da Ikenga ya mutu. Idan Ikenga ya ci gaba da abin da yake yi a kowace rana, bai fi ka samu awa guda a ciki ba. Idan kuwa ka haɗa baki ɗaya, bai fi ka samu awa 30 ba a gabaki ɗaya ragowar kwanaki. Idan ka yadda, muna so mu yi amfani da ɗalasimin da ke jikin Bihanzin da wanda ke jikinka mu samar da kwana 4. Kaga kenan ko da Ikenga ya ci gaba da yin wannan faɗa da kuyu da sa'ai ya ƙarar da ranakun, ba za su shafe mu ba. A wannan kwanaki 4 ko da Ikenga ya mutu ba za a juya ba. Ayuba ya buɗe baki zai yi magana amma ta riga shi. Tana mai cewa ka je ka yi tunani nan da kwana ɗaya. Idan ka yadda ka dawo nan wajen gobe a daidai wannan lokaci za ka same ni. Idan kuma baka yadda ba, za mu yi amfani da namu ɗalasimin mu yanke kwanakin su dawo kwana 2 kacal. Zaɓinka kwana 2 ko kuma kwana 4. Tana gama magana ta daki ƙasa da ƙafarta ta ɓace. Bari mu ajiye ɓangaren Ayuba a gefe mu koma ɓangaren Ahmad. Ahmad na zaune cikin jirgi yana tunani, kawai ya ji saƙon Ayuba ya shigo cikin kansa. Duk bayanin sarkin sarki ya zo masa. Ahmad ya dubi mutanen da ke tare da su ya ce, ya kuka gani? Ai kwata-kwata Bihanzin ba abin yadda ba ne, hasali ma gamuwa da shi ba ƙaramin hatsari ba ne. Akwai matuƙar yiwuwar duk lissafi ne kawai yake yi domin ya cutar da mu. In ji Nostalgia, wadda a da Bihanzin kamar matsayin baba ne a wajenta, kuma za ka iya cewa ta fi kowa saninsa a cikin wannan tafiya. Nazara ya gyaɗa kai alamun amincewa da abin da ta faɗa. Ni ma ban yadda ba, duk tsafin da ya haɗa da ruhi kada ka yadda da shi. Akwai yiwuwar ya saka maka wani abu wanda zai yi tasiri a kanka a lokacin babban yaƙin ruhi da zai zo. Ni ma ban amince ba, duba ga tarihi Bihanzin babu wanda bai yaudara ba, in ji Babara yana kallon Nostalgia cikin amincewa da gyaɗa kai. Cikin ƙanƙanin lokaci kuwa a cikin jirgin ya amince a rabu da wannan shiri na Bihanzin, babu wani ɗa mai ido da za a iya samu idan aka haɗa kai da shi, domin dai kowa ya san halin yaudara irin ta Bihanzin. Yadda ka san an gaya wa Bihanzin suna yanke wannan shawara, Ahmad ya ji a jikinsa cewa Bihanzin lallai ya yi amfani da wannan ɗalasimi da sarkin sarki ta faɗa kuma ya canza kurkuku. A taƙaice dai ya mai da ita kwana 2 kacal maimakon don ragowar kwanakin da suka rage. Daga gobe ne. Ahmad ya yi shiru tsawon lokaci yana tunani, kafin daga bisani ya miƙe tsaye a fusace, idanuwansa sun yi jajawur kamar gauta. Ba tare da ya ce wa kowa komai ba ya wuce gaban jirgin ya tsaya. A zahiri inda abubuwa suka ci gaba da tafiya a haka to babu shakka mutuwarsa kawai yake jira. Haka zai mutu a manta da shi, haka zai mutu a banza, haka zai mutu bai ɗauki fansar Hidaya ba, haka zai mutu bai kau da cinikin bayi ba, haka zai mutu bai gama da Ururu ba. Abubuwan da yake so ya yi suna da yawa, ba shi da lokacin wasa ko bacci ko kuma aure. Yaƙi yana gab da cin masa ba kuma tare da ya shirya ba. Yaƙi ba makaranta ba ce da za ka ce ba ka shirya ba, in dai an fito lalle sai jini ya zuba. Waje ne da za a sare kayukan mutane da aljanu da dodo da Ururu. Nan take idanuwan Ahmad suka juye zuwa wuta. Jan gashin kansa ya kama da wutan nagirinki, jirgin da suke ciki ya fara girgiza yana neman tsagewa. Wai ya manta da abin da ya faru a yaƙin sarakunan Jinzidal ne? Ya manta da cewa a hannu aka ɗauke shi aka fita da shi, a hannu aka cece shi kamar jariri. Ta dalilin cetonsa Hidaya ta rasa ranta. Wai ya manta ne? Ya manta da mashin da ya sauka daga maɗaukakiyar fada doron ƙasa na farko ya cike Hidaya? Wai ya manta da murmushin da Bihanzin yake a lokacin da ya nasarar samar da fasahar jini uku? Ahmad ya ƙara ji lamarin da ya sa baƙin hadari ya taso. Nusi ta tsalle ta dira a gabansa da niyyar rungume shi ta kwantar masa da hankali. Amma kafin ta ƙarasa jikin Ahmad ya kama da wuta saboda tsabagen tafasa da jinin sa yake. Kabanzish ya ɓace bai bayyana a ko'ina ba sai a filin da aka yi yaƙin sarakunan Jinzida. Ƙasar wajen ta koma jajawur, ciyayin da suke fitowa a wannan waje sun koma jajaye. Ururu sun ɗauke gawar Hidaya daga wajen, amma Ahmad yana tuna wajen da ta mutu kamar rana. Ya guntsi ƙasar wajen da jinin Hidaya ya zuba a wajen ya watsa a cikin idanunsa, ya yi ihu ya ƙaraji, ya ƙara ɗiban ƙasa ya zuba a idanunsa na hagu. Har zuwa ranar da zai ɗauki fansar rayuwar Hidaya, Lallai ba zai wanke wannan ƙasa ba. Mahaifiyata, ‘'yar uwata, iyayena, kakannina, ƙabilata. Ahmad yana faɗar waɗannan maganganu ya daki ƙasa da ƙafafunsa, inda ƙasa ta tsage gida biyu, ya kalli doron ƙasa na farko cikin tsana da takaici. Ni Ahmad Wilberforce ɗan Taidar Wilberforce ɗan zaki, ina mai rantsuwa da mahaliccin sarki Arion, sai na kashe duk wanda yake da sa hannu a mutuwar Hidaya, sai na ga bayan cinikin bayi a ban ƙasa. Idan ka kalli Ahmad, abu na farko da zai zo maka shine ɗan aiken mutuwa, zaren mutuwa. A take Ahmad ya samar da fasaha irin wadda ba a taɓa gani ba a ban ƙasa. Zare ne guda ɗaya mai amanna girinki da zuƙe izza. Ya zuƙe maka izza, ya kuma zuƙe jini da jiki da kuma ruhinka. Kaban Zishu. Ahmad ya dawo cikin jirgin inda ya tarar da su suna jiransa. Kowa ya gyara kwalarsa domin kuwa a yanzu ne za a fara wannan tafiyar. Idan ba za ka iya ba, dole ka ba da waje. A awa ɗaya zan zama deba. A awa ɗaya za ku zama deba. Abin da kawai Ahmad ya ce kenan. Kai ka ce shi ke da alaƙar, shi ke da akalar ƙasa bakwai a hannunsa. Babu wanda ya ce uffan, domin suna ganin idanunsa cike da ƙasa, gashin kansa yana ci da wuta. Su ma sun san lalle lokacin wasa ya wuce. Kai a wannan rana ta kan Rambir da Dandir suka fara, duk wani mai alaƙa da Biyanzin kwanansa ya ƙare a wajen Ahmad. Tuni an fara yaƙin ruhi. Ku faɗi abin da ya kawo ku nan, in ji Rambir. Dandir yana gefe yana nazarin abin da yake faruwa. Can daga bisani ya dubi Ahmad yana mai cewa jinin Ayubun Laisi ne. Kafin ya ƙarasa magana, zaren mutuwa ya dira a kansa. Take izzarsa ta ɓace ɓat, jikinsa ya shige cikin duniyar Ahmad. Wato bambancin zaren manyan mayu da zaren mutuwa shine shi zaren mutuwa a lokaci guda yake zuƙe komai, sannan kuma ya haɗa da jikinka ya zuƙe, babu tausayi ko sassautawa a tattare da al'amuran zaren mutuwa. A lokaci guda izzar Ahmad ta tashi sama ta wuce 800,000. Amma a lokacin Miyura Ahmad ta zuƙe izza, ya dawo farko kamar sanda ya fara. Ko kaɗan hakan bai dame shi ba, suka wuce wajen masu tsaron ƙofar nan wanda kamar kullum a yau ma hana su shiga suka yi. Dama haka Ahmad yake so, tuni ya saka musu zaren mutuwa aka wuce wajen. Garin farko da Ahmad ya fara tarawa bai ɗaga masa ƙafa ba. Ya san ba su da haƙiƙa. Ya san ba su da haƙƙi, to amma ana juyawa za su dawo da izzarsu. Saboda wannan dalili nan take Ahmad ya zuƙe dukkan izza wanda ke cikin wannan gari. Izza dubu ɗaruruwa suka shiga cikin ruhinsa. Abin mamaki, nan take Miyura Ahmad ta zuƙe dukkanin wannan izza. A wannan lokaci saboda ɓacin rai da fusata, Ahmad baya ko kula da abin da ke faruwa a cikin miyurarsa. Suna ƙarasawa filin yaƙin, maimakon a da yadda Ahmad yake laɓewa ya sato mutum guda ya masa tambayoyi, a wannan lokaci Ahmad kai tsaye dira a tsakiyar filin yaƙin. Nusi ta firgita matuƙa, jikinta na ɓari, ta ranka ya za ta dawo da Ahmad, saboda duk ta inda ta kalla ƙarfinsa bai kai ya tsaya a tsakiyar filin wannan yaƙi ba, ko kuma ya ce zai ja da duk wanda yake ciki. Amma Nostalgia ta yi wuf ta riƙe ta, ki rabu da mijina, idan kika shiga cikin wannan faɗa lalle mutuwa zaki. Nusi ta fusge, idan kina jin tsoro ke ki zauna, ina nan akan alƙawarina, ko wuta ya shiga ni ma sai na bi shi. Nusi ta tashi sama ta nufi tsakiyar filin wannan yaƙi, Iliya Sisi da Cokali suka bi bayanta. Bayyana Ahmad a tsakiyar wannan filin yaƙi, manyan sarakunan aljanun nan guda biyar da manyan sarakunan dodon nan guda bakwai da ke filin ya sa kowa ya tsaya cak yana kallonsa. Wannan wani mara hankalin bil'adaman ne ya zo. A lokaci guda ba tare da tambaya ba dukkan ɓangarorin guda biyu suka afka kan Ahmad da mahaukatan makamai irin wanda kalma ba za ta iya faɗarsu ba, sannan kuma ido bai taɓa gani ba. Zaren mutuwa. Nan take babban zare ya sauka akan waɗannan aljanu da dodo da suka kawo masa hari. Kankace me wannan izzarsu ta ɓace, su ma sun ɓace, komai da komai sai fili. Tuni izzar Ahmad ta haura miliyan, amma a kowane lokaci sai miyurarsa ta ɗebe wannan izza. Sarakunan aljanun suka ja da baya cikin mamaki. To a nan za mu dasa aya a cikin wannan karatu na littafin Magajin Wilberforce. Littafi na uku.
Kada manta danna mana subscribe idan ba kuma danna like na wannan bidiyo, sannan a ci gaba da bibiyan mun. Kuna da fatan alheri ko tambaya, a yi ta a cikin comment. Bisalam, maɗa shiri na gaba.